TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Mamin Fawaz ta ce ma Daɗin Fawaz, ya kamata a zo a yi mai yiwuwa. Ka san duk inda muke shaiɗan yana tare da mu. Ba na so a zo a yi abin kunya. Fawaz da Falak dukansu sun girma. Ka san dai ba muharraman juna ba ne. Bai kamata mu zuba musu ido su riƙa keɓewa ba. Dadi ya ce, ni ma na yi wannan tunanin, amma na so Fawaz ya gama sabis, idan ya samu aiki sai a yi aurensu. Mami ta ce, kana da gida ai da za su zauna. Idan ma babu, a yi auren sai su zauna a part ɗin shi kafin a kammala ginin shi. A gaskiya hankalina zai fi kwanciya idan na ga an ɗaura musu aure. Dadi ya ce, shikenan uwar gida ran gida, yadda kika ce haka za a yi. Ranar Asabar za mu je Kano gaba ɗaya, idan ya so a can sai a sa ranar kawai. Ta ce Allah ya nuna mana, ya ce amin. Ranar Asabar suka shirya gaba ɗayansu suka nufi Kano. Zaune suke a falon Baba Bature bayan an gama cin abinci. Duk jikokin sun cika falon don gaba ɗaya hadda mata aka zo. Falak tana kusa da Fawaz. Baba Bature ya ce, wai ni Falak, duk matan da suke falon nan dole sai kin je kusa da mijinki kin zauna ne? Dariya aka sa. Halima ƙanuwar Dadi ta ce, yaran yanzu ba su da kunya, sai a hankali baba. Baba Bature ya ce, iye tab, dama bani da mata, kin ga idan aka bani ke na samu mai dafa mani tuwo. Dariya kowa ya sa. Falak ta turo baki ta ce, wallahi ka yi mani tsufa. Fawaz ya ce, baba ƙyale ta, ni ne dai babban yayanta kuma na baka ita. Tashi ta yi za ta doke shi, ya yi waje da gudu ta bi shi. Dadi ya ce, ai gara ku tafi ku bar mu mu yi abin da ya kawo mu. Dariya Baba Bature ya ce, Allah na gode maka, yau zan ga auren jikokina manya na wajen maza, kuma babu wanda zai saka mana biki da nisa, haka kawai na mutu ban sha gara ba. Abba ya ce, baba idan yanzu ma kake so a ɗaura a shirye muke. Baba ya ce, a'a nan da wata ɗaya ya yi, su ma ai za su yi tsare-tsarensu ai. Dadi ya ce, haka ne, duk yadda ka ce. Baba ya ce, to a bar shi a wata ɗayan. Kowa ya ce Allah ya kai mu. Kwanansu biyu sannan kowa ya koma gidan shi. Zaune Fawaz yake a gaban iyayen shi. Dadi ne ya faɗa mashi lokacin da Baba Bature ya sa aurensu. A firgice Fawaz ya ɗago yana kallon shi. Mami ta ce, wannan firgicin fa na menene? Fawaz ya ce, Dadi, ni fa ban gane akan me kuke magana ba. Dadi ya ce, ina magana akan aurenka da Falak. Fawaz ya ce, Falak kuma? Dadi, wa ya faɗa maka ni ne zan aure ta? Ai ni Falak tamkar Mima haka na ɗauke ta. Shaƙuwa ce kawai a tsakaninmu, amma ni babu wani santa a raina wanda ya wuce na 'yan uwantaka. Gyara zama suka yi. Mami ta ce, me kake so ka faɗa mana ne? Kana nufin duk abin nan Falak ce kaɗai take son ka? Fawaz ya ce, ita ma ba wai son aure take mani ba. Kawai shiriritar ta ce, amma ba mu taɓa maganar aure ni da ita ba. Murmushi Dadi ya yi ya ce, idan kai haka ka ɗauka to ka sani Falak tana maka son da ko mu ba mu maka shi ba. Ta fi son ka da iyayenta. Haba Fawaz, ta ya za ka zo mana da irin wannan maganar? Ka san dai zuri'ar gidanmu auren zumunci muke yi ko? Fawaz ya ce, amma ai Dadi, na ga wannan dokar akan matan gidanku kawai ta tsaya. Mami ta ce, Fawaz, na san kai yaron kirki ne, ba za ka so abin da zai tarwatsa farin cikin zuri'ar nan ba. Idan har mu ne muka haife ka, ina maka umarni da ka amince da wannan haɗin da Allah, da wannan haɗin don Allah. Na san a rayuwa mutum Ya auri wadda yake so ya fi, amma idan ka ce ba za ka auri Falak ba, za ta iya shiga wani hali. Iyayenta za su iya ɗaukar fushi da mu. To wai ma kana da wadda kake so ne? Girgiza kai Fawwas ya yi alaman a'a. Mami ta ce, masha Allah, tunda haka ne mun yarda, duk lokacin da ka samu wadda kake so ka ƙara aure, amma yanzu ina so ka amince da auren Falak. Na san za ka so ta saboda akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninku. Falak yarinya ce mai hankali kuma tarbiyyar gidan nan ce. Ko ƙawaye Falak bata da su. Ina mai tabbatar maka za ka ji daɗin zama da ita, kuma don Allah kada ka canza mata. Bana so bayan mu wani ya ji wannan maganar. Ka nuna ma kowa kai ma kana son auren. Jinjina kai Fawwas ya yi ya ce, shikenan mami, insha Allahu babu wanda zai ji wannan maganar. Kuma na amince zan auri Falak. Zan riƙe ta tamkar zaɓina, sai dai duk lokacin da na samu wadda nake so zan ƙara aure. Saboda ni ma ina son a ce na yi soyayya kamar yadda kowa yake yi kafin ya yi aure. Idan kuma Allah ya rubuta ita kaɗai zan aura, shikenan ba zan yi baƙin cikin haka ba. Allah ya ba mu zaman lafiya. Shafa kanshi Daɗi ya yi ya ce, amin Fawwas, Allah ya yi maka albarka, kuma insha Allahu za ka samu wadda kake so. Tun daga wannan rana Fawwas ya fara kallon Falak a matsayin matar da zai aura. Kullum cikin nuna mata yake akan ta rage zafin kishi domin wata rana zai iya ƙara aure. Duk lokacin da ya faɗi haka da kuka suke rabuwa. Shi kuwa ya kasa daina faɗa mata haka saboda so yake ya cire mata wannan kishin da take da shi domin ya yi yawa. Duk da har yanzu babu wadda yake so, amma hakan bai hana shi faɗa mata zai iya ƙara aure ba. Akwai wata rana wasu 'yan makarantar su Fawwas sun zo gidan maƙwabtansu. Shi da Falak sun fito za su je unguwa sai ta yi mantuwa. Komawa gida da ta yi shi kuma ya tsaya yana jiranta. Suna fitowa suka haɗu da shi. Nan suka zo wajen shi suna gaisawa sai dariya suke yi. Falak tana fitowa ta hange su suna dariya. Ga mata har biyu sun sa shi a tsakiya. Ƙara ta saki, hakan ya sa suka juyo. Da gudu ta koma gida tana kuka. Da sauri Fawwas ya sallame su ya nufi ciki. Su Umma da abbanta suna tsaye ta shigo tana kuka. Tambayar ta suka yi tana ƙoƙarin yin musu bayani, kawai ta faɗi a sume. Sosai hankalin Fawwas da su Umma ya tashi. Nan ya zo ya ɗauke ta suka shiga ciki. Ruwa suka sa mata sannan ta farfaɗo. Tashi ta yi ta shige ɗaki tana kuka. Tambayar Fawwas suka yi, nan ya faɗa musu abin da ya faru. Tsaki Abba ya yi ya ce, shirman banza shirman hofi. Allah ya nuna mana ranar da zaka ƙara aure in ga yadda Falak za ta yi. Wannan abin nata ya ma zama hauka. Tashi ka je rabu da ita. Ban ce kuma ka bata haƙuri ba. Idan ba haka ba kuma za ka zama sakaran namiji. Umma ta ce, haba Alhaji, Falak fa tana da gaskiya. Abba ya ce, a wajenki ba? Ta ce, eh mana, kama daina cewa Fawwas zai ƙara aure. Wannan maganar bata taso ba. Abba ya ce, Fawwas mu je da Allah. Su mata kullum tunaninsu ɗaya ne. Tashi Fawwas ya yi yana murmushi ya fita. Kwanansu biyu babu wanda ya je wajen wani, don shi Fawwas ma shirin bikinsu yake yi, yana so ya je wajen Falak, yana tuna maganar Abba sai kawai ya fasa. Don ya ga alama idan ya biye mata zai zama mijinta ce. Ita kanta sai da ta yi ramar dole, ganin ba za ta iya ba ya sa ta je ta same shi. Yana ganinta ya fara mata dariya.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne so. Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne so. Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka So a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin ki.